Shugabannin majalisar ƙasar nan sun gana da ministar kuɗi domin tattaunawa kan kasafin kuɗi na shekara ta 2023. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC bai halarci taron 'yan takara kan yarjejeniyar zaman lafiya ba. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta sha alwashin sanya ido kan yadda jam'iyyu za su riƙa kashe kuɗaɗe a gabanin zaɓen shekara ta 2023. A labaran kasuwanci, ƙungiyar cinikayya ta ƙasashen Najeriya da Saudiyya sun ɗaura aniyar ƙara yadda da junansu. A labaran ƙasashen ƙetare, harin ƙunar baƙin wake ya kashe mutane 19 a ƙasar Afghanistan. A labaran wasanni, kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da umarnin wucin gadi da ya haramta wa hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ci gaba da gudanar da zaɓukanta. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sashen Hausa na labaran SVTV tare da ni Rafiya Ibrahim. Shugabannin majalisar ƙasar nan sun gana da ministar kuɗi Zainab Ahmad da ƙaramin ministan ƙasa Clement Abba da manyan jami'an shirye-shiryen ma'aikatar wajen gabatar da ƙudurin kasafa kuɗin shekara ta 2023 da shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar. Shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan jagoranci ganawar ne tare da kakakin majalisar wakilai Right Honorable Femi Gbajabiamila. An gudanar da taron ne a reshen majalisar dattawa ta ƙasa a bayan ƙofa. Taron dai ya biyo bayan wanda aka yi a baya ne domin daidaita shirye-shiryen kasafin kuɗi gabanin gabatar da taron haɗin gwiwa na musamman na majalisar dokokin ƙasar da shugaban zai yi a wata mai zuwa. A ranar Alhamis, 'yan takarar shugaban ƙasa daga jam'iyyu daban-daban a zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa suka haɗu a Abuja don rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. Sai dai kuma wani abu da ya ɗauki hankalin jama'a game da haɗuwar 'yan takarar shine rashin ganin ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki Asiwaju Bola Tinubu a tsakanin takwarorinsu. Sai dai an ga mataimakinsa a takarar, Sanata Kashim Shettima, wanda ya tsaya a madadinsa. 'Yan takarar da aka gani a wajen sun haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar LP da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. Kwamitin Zaman Lafiya na ƙasa NPC ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalami Abubakar ne ya jagoranci sa hannun kan yarjejeniyar. Hukumar zaɓe ta sha alwashin sanya ido kan harkokin yaƙin neman zaɓen jam'iyyu da yadda za su riƙa kashe kuɗaɗensu a gabanin zaɓen shekara ta 2023. Hukumar ta ce za ta yi hakan ne don tabbatar da cewa ba su saɓa doka ba. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana haka a wajen taron sa hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a tsakanin 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun siyasar da ya gudanar a Abuja a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Farfesa Yakubu ya kuma ce za su sanya ido kan jam'iyyu domin tabbatar da ba su yi amfani da kalmar ɓatanci ba da kuma kiyaye ƙa'idar kashe kuɗi don zaɓen. Ya ƙara da cewa abin da dokar zaɓen ta shekara ta 2022 ta tanadar shi ne jam'iyyu su fara gangamin neman zaɓe a bainar jama'a kwana 150 kafin ranar zaɓen, wanda tuni an buɗe ƙofar hakan ne a ranar 28 ga watan Satumba. Ya ce za a ci gaba da kamfe na takarar shugaban ƙasa na 'yan majalisar tarayya har zuwa ranar 23 ga Fabrairu shekara ta 2023, sannan zuwa 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2023 ga 'yan takarar gwamna da 'yan majalisun jihohi. Shugaban hukumar INEC ɗin ya ja hankalin 'yan siyasa kan su gudanar da harkokinsu cikin lumana tare da yin la'akari da ƙa'idojin da aka aza musu. Shugabannin Majalisar Wakilai sun gudanar da taro tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da ofishin Babban Akantan Janar na Tarayya. Taron dai ya zo ne bayan shafe makonni 3 ana tattaunawa da ƙungiyar da dukkan hukumomin gwamnati da abin ya shafa domin warware matsalolin da suka sa malamai shiga yajin aiki har na tsawon watanni 7. Ga rahoton Al'amin Ibrahim.
Kakakin Majalisar Femi Gbajabiamila, wanda ya jagoranci manyan jami'an majalisar zuwa taron, ya nemi Babban Akanta Janar da kuma Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta Ƙasa (NITDA) da su yi masa bayani ko za a iya sake tantance tsarin biyan kuɗaɗen jami'o'in.
A yayin da shugaban Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta Ƙasa (NITDA), Kashifu Inuwa, ya ce dukkanin tsarin biyan kuɗi guda uku da suka haɗa da Transparency da Accountability Solution Integration Personnel and Information System (IPPIS) da UTPS sun faɗi jarrabawar tabbatar da gaskiya, saboda haka ba za a iya dogaro da su ba. Ya ce za a warware matsalolin ta hanyar amfani da hanyar biyan kuɗi ta IPPIS. Ya ƙara da cewa ɗaukar UTAS na iya haifar da buƙatu daga wasu hukumomi ta hanyar fitar da tsarukan da su ma suke so a dinga biyan su albashi, wanda hakan zai iya haifar da matsaloli da ƙarin nauyin aiki ga gwamnati. Shi ma da yake jawabi, shugaban Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta Ƙasa ya ce suna jiran ƙarin umarni daga gwamnati domin ci gaba da gwajin hanyoyi da za a bi wajen warware wannan matsala. Ƙarshen rahoton kenan, Alamin Ibrahim Dusara, labaran SVTV.
Hukumar da ke shirya jarabawa ta ƙasa, NECO, ta saki sakamakon jarabawar kammala sakandare da aka yi a watan Yuli shekara ta 2022 a faɗin Najeriya. Shugaban hukumar, Farfesa Ɗanladi Wushishi ne ya bayyana haka a Minna, babban birnin jihar Neja, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. A cewarsa, daga cikin miliyoyin ɗaliban da suka zauna jarabawa a bana, kaso 60.74 ne suka samu aƙalla darussa biyar, a ciki har da Turanci da lissafi. Ya ce idan aka kwatanta da sakamakon shekara ta 2021, inda sama da ɗalibai 8,000, wato kaso 71.64 cikin ɗari, suka samu Turanci da lissafi, a bana an sami raguwar kaso 10.9 kenan. Shugaban na NECO ya ce hukumarsa ta shahara wajen rashin ɗaga ƙafa kan kowane nau'i na maguɗin jarabawa, wanda a cewarsa hakan ne ma ya sa aka samu raguwar masu maguɗi a bana idan aka kwatanta shi da alƙaluman bara. Sai dai ya ce an kuma bayar da shawarar soke rajistar makarantu huɗu daga ci gaba da shirya jarabawar a nan gaba saboda samun su da aikata maguɗi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Kolo Yusuf, a ƙoƙarinsa na daƙile matsalar 'yan fashi da garkuwa da mutane da sauran laifukan da ke da alaƙa da su, ya gana da kwamandojin yaƙi da DPOs, kwamandojin dabarun yaƙi da sauran jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki domin tattaunawa kan hanyoyin da za a bi domin tabbatar da gudanar da harkokin siyasa cikin lumana a gabanin babban zaɓen shekara ta 2023. A yayin lakcar, CP ya sanar da jami'an yadda za a fara yaƙin neman zaɓen da sauran harkokin siyasa a zaɓen shekara ta 2023. Ya kuma ɗaura wa jami'an, musamman kwamandojin yaƙi da DPO, alhakin tabbatar da cewa ba a sanya son zuciya ba ko ɓangarancin siyasa ba yayin gudanar da ayyukansu na kariyar al'umma. Haka zalika, CP ya yi kira ga jami'an 'yan sanda da su ƙara ƙaimi da jajircewa tare da sadaukar da kai wajen gudanar da ayyukansu, inda ya ja kunnensu da su daina yin haɗin gwiwa da 'yan bindiga da duk wani mai aikata laifi a matsayinsu na jami'an tsaro. In ba haka ba, duk wanda aka kama da irin waɗannan laifukan to tabbas zai fuskanci fushin doka. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ƙungiyar cinikayya ta ƙasashen Najeriya da Saudiyya sun ɗaura aniyar ƙara yadda da junansu tare da ƙara yawan cinikayya tsakanin ƙasashe biyu. Ministan yaɗa labarai da al'adu, Alhaji Lai Muhammad ne ya bayyana haka a Abuja lokacin da shugaban ƙungiyar cinikayya, Alhaji Ibrahim Usman, ya kai masa ziyarar ban girma. Rahotannin sun bayyana cewa Alhaji Usman ya miƙa wa ministan kwafin takardar shaidar rajistar majalisar. Alhaji Lai ya yaba da rajistar da ƙungiyar cinikayya ta yi bayan shekara 11, inda ya ƙara da cewa hakan zai inganta harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashe biyu, wanda a halin yanzu ya kai kimanin dala miliyan 5. Ya ce ƙungiyar za ta zama gidan share fage ga harkokin kasuwanci da zuba jari, ta yadda za a rage giɓin amincewa tsakanin 'yan kasuwa daga ƙasashe biyu. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai a wani aji na ɗaruruwan mutane Da ke shirye-shiryen jarabawa a babban birnin ƙasar Afghanistan a ranar Juma'a ya kashe akalla mutane 19, kuma akasarin waɗanda suka jikkata 'yan mata ne. Harin ya ɓarke ne a cibiyar ilimi ta Gaj, wadda galibin manyan maza da mata ne ke horar da su gabanin jarabawa shiga jami'a a kan harin Dasht-e Barchi, unguwar da ke yammacin birnin Kabul, yankin da galibin 'yan Shi'a ne, inda aka kai hare-hare mafi muni a Afghanistan. Iyalai sun garzaya zuwa asibitocin yankin, inda motocin ɗaukar marasa lafiya ke isowa da waɗanda abin ya shafa. An kuma leƙa jerin sunayen waɗanda suka mutu da waɗanda suka jikkata a bangon asibiti. 'Yan Taliban sun tilasta wa iyalan mutanen da abin ya shafa barin asibitin saboda fargabar cewa za a iya kawo musu wani hari a wurin. Yanzu kuma zan sada ku da Yusuf Muhammad domin jin labaran wasanni.
To madalla, a gaida Rafi'a Ibrahim. Yanzu kuma ga cikakkun labarin wasannin na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice. Wata kotun ɗaukaka ƙara a garin Abuja a ranar Alhamis ta yi watsi da umarnin hukuncin gida da ya haramta wa Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya ci gaba da gudanar da zaɓukanta a ranar 30 ga watan Satumba a birnin Benin, babban birnin jihar Edo. Umarnin na wucin gadi ya biyo bayan ƙarar da ƙungiyar ƙwararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta shigar a gaban Babban Kotun Tarayya da ke Abuja. Mai shigar da ƙaran ya kuma roƙi kotu da ta baiwa Hukumar Kula da Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya da Ma'aikatar Kula da Harkokin Matasa da Wasanni ta Tarayya umarnin dakatar da gudanar da zaɓen har sai an yi hukunci a gaban kotu. Ƙungiyar ta ƙwararrun 'yan wasan Najeriya dai ta garzaya kotu ne domin neman a gyara dokar ta Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya ta shekarar 2010, wanda ya kai ga Mai Shari'a Inyang Ekwo na Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja a ranar 15 ga watan Satumba, inda ya dakatar da zaɓen na Hukumar Ƙwallon Ƙafa da aka shirya gudanarwa a birnin Benin. Ƙungiyar 'yan wasan dai ta bayar da shawarar a samar da daidaiton wakilci ga dukkanin hukumomin biyar da suka ƙunshi Hukumar Ƙwallon Ƙafa dangane da haƙƙin zaɓe da wakilcin hukumar. To masu kallon mu, ƙarshen labaran wasannin kenan na wannan rana tare da ni Yusuf Muhammad Dosara ke cewa mu huta lafiya.
To madalla, a gaida Malam Yusuf Muhammad. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran kenan daga gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar kanun labaran. Shugabannin majalisar ƙasar nan sun gana da ministar kuɗi domin tattaunawa kan kasafin kuɗi na shekara ta 2023. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC bai halarci taron 'yan takara kan yarjejeniyar zaman lafiya ba. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta sha alwashin sanya ido kan yadda jam'iyyu za su riƙa kashe kuɗaɗe a gabanin zaɓen shekara ta 2023. A labaran kasuwanci, ƙungiyar cinikayya ta ƙasashen Najeriya da Saudiyya sun ɗaura aniyar ƙara yarda da junansu. A labaran ƙasashen ƙetare, harin ƙunar baƙin wake ya kashe mutane 19 a ƙasar Afghanistan. A labaran wasanni, kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da umarnin wucin gadi da ya haramta wa hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ci gaba da gudanar da zaɓukanta. To za ku iya samun labaranmu a shafinmu na intanet da ke kan wayanku na salula. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku labaran, ni Rafi'a Ibrahim nake cewa sai an jima.